Ne da mu mata za mu tsaya mu yi takama da kyau ko tsari ko diri. Idan ma Allah ya baki baiwar takasai wanda sun hina ruki san gimbiyan mata, domin kun san kala kala ne, wasu na da ƙanana, wasu na da madaidaita, wasu na da gabza gabza. Idan launin wata Ubangiji Allah ya baki mai kyau, ba abin takama bane ba. Idan fuska kike takama da ita ma, duk ki daina. Yanzu lokaci ne wanda ya riga ya canza, ana buƙatar mu a matsayinmu na ɗiya mata mu zama da ilimi. Ai
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
A daidai wannan iskar da ke kaɗawa, kusan kashi 99 na matan da ke lalacewa a daidai wannan zamani, sigarsu ko kuma dirin jikinsu ko kuma kyawun da Allah Ta'ala ya masu yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa su lalace, su haɗa tafarkin da bai dace ba. Waya Allah ko ta hanyar zaɓen mijin da ya cancance su, ko kuma su lalace kafin su yi aure. Wanda hakan ne ya sa wasu daga cikin matan sukan yi faɗi tashi domin ganin cewa sun nusar da 'yan uwansu mata ta yadda ya kamata su tafiyar da rayukansu a daidai lokacin da suna kan ganiyarsu. Wannan baiwar Allah, duk da al'adance al'adar Malam Bahaushe, kusan duk wanda ya ganta a kafafen sada zumunta na zamani zai ɗauka cewa ta fito ne domin yin hitsara ko kuma yin abubuwan da ba su dace ba, musamman la'akari da irin shigar da ta yi a tana isar da saƙonta a kafafen sada zumunta. Sai dai kasancewar kakan iya ɗaukar abun da ke bakin mutum ka yi amfani da shi ya ba abun da ƙila shi yake aikatawa ba. Wanda dukkanin macen da ta bi abubuwan da wannan baiwar Allah take faɗi a cikin wannan bidiyo, muna da yaƙinin cewa za ta amfani da su abubuwa da dama tare da canza rayuwarta daga abin da take yi na wanda bai dace ba zuwa ga abin da ya dace. Musamman idan mun diba cikin bayanan da wannan baiwar Allah take yi, ta ja hankalin 'ya'ya mata ƙwarai da gaske, musamman abin da ya shahi abin da ya kamata su kama kafin su fuskanci rayuwarsu ta gaba. Ku bi mu sannu a hankali domin sa muku cikakken wannan bidiyo da irin jawaban da wannan baiwar Allah ta yi, wanda haƙiƙa ta isar da saƙo muhimmi musamman ga mata masu tasowa a daidai wannan lokaci, musamman waɗanda suke ganin cewa suna da wani diri ko kuma ta siga wadda za ta sa dole ɗa namiji ya bi su ko kuma ya cewa yana son su. Ga dai cikakken wannan bidiyo a daga baki wannan baiwar Allah, ga alama daga ƙasar Nijar take, kasancewar ta faɗi sunanta. Ga dai cikakken wannan bidiyo.
Ina kuke mata 'yan uwana na faɗin duniya duka? Gargaɗi, saurare bai zama dole ba, kuma aikatawa bai zama dole ba. Amma ina so na faɗa mu domin ni ma ina ciki. Duniya ta canza. Ba wai lokaci ne da mu mata za mu tsaya mu yi takama da kyau ko tsari ko diri. Idan ma Allah ya baki baiwar takasai wanda sun hina ruki san gimbiyan mata, domin kun san kala kala ne, wasu na da ƙanana, wasu na da madaidaita, wasu na da gabza gabza. Idan launin wata Ubangiji Allah ya baki mai kyau, ba abin takama bane ba. Idan fuska kike takama da ita ma, duk ki daina. Yanzu lokaci ne wanda ya riga ya canza, ana buƙatar mu a matsayinmu na ɗiya mata mu zama da ilimi. Ai takama muke ko? A ina da duwawu, ina da kyau, ina da tsari, kuma kun san maza inda duwawu suka ba har zanzana suke yi. Eh, na yarda kina da kyan, kina da dirin, ana zanzana bayan ki har akai a auro ki manya manyan mutane masu kuɗi. Ya ko da mijin mai kuɗi ya aure ki, idan kai jahila ce, ba kya da ilimi, ga kuɗin ga su gaban ki, ba ki da hikima da basira ta ki saka wanga ki kwance wanga ki ci kuɗin nan, kina kallon kuɗin, kuɗin za su bi ta kanki domin ke ba kya da ilimi. Yo ai ko banza kake son samu yanzu, dole ka nemi ilimi, domin an san yamu yamu mata Sau da yawa ana mu kirari da cewa a masu kuɗi suke so, masu kuɗi suke aure, ba sa da ilimi, ba sa komi, ba sa koyon komai. To yau ina gaya muku mata 'yan uwana, ba ma cikin wannan zamanin da ke takama da tsari ko da wata hikima da basira da Allah ya baki. Idan dai ba kya da ilimi, ke mijin naki ko shi ne waye ma nan gare mu ƙasa ƙasar Nijar, waye gare mai kuɗi? Ni musamman masu kuɗin na Nijar ba ko su waye ba. A ce dai saurayin naki ko mijin naki shine number one a kuɗi a Nijar. Wai a Nijar ma kai jama'a, wai a Nijar muna da masu kuɗi ne ma. A ce shine na number one, idan ba kya da ilimi, bi ki karatu ba na boko da na addini, kina ji kina gani kuɗin nan za su bi ta kanki. Yo business ake, kasuwa ake yi, abubuwa ake da dama. Ai ba kullum 'yan kasuwa suke jin daɗi ba, masu business ba kullum suke jin daɗi. Wata ranar za a ci riba, wata ranar za a faɗi. Dan ke a cikin kanki babu komi, ƙwaƙwalwarki ba ta da komi, ɗiɗɗif ne ta kamar ki kyau ta kakane zaki ki ba da hikima da basira ki tallafa mu wanda kike tare da shi domin a tashi. Ai an ci hannu bi ke wanke juna ake ca ko meye. Lokaci ne, ina ƙara gaya muku mu mata, takarda kowace iri ce ta bata hannun ki, doke mini shegiya, karance ta. Idan kika je gari kika ji ana zancen business, kakkaba kunne ki, ki saurara da kyau. Kai kalma ɗaya ka
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.